Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. So alhamdulillah, kwana biyu an ji mu shiru, yanayin ayyuka da kuma tafiye-tafiye, ba ji mun ci gaba da kawo sirrika ba. Amma alhamdulillah, lai mun dawo bakin aiki, za mu ci gaba da kawo maka sirrika kamar yadda aka saba insha Allahu ta'ala. So alhamdulillah, wannan sirri da kuka gani sirri ne na kwance ƙulli. Dukkanin wani ƙulli da aka yi wa mutum ko kuma aka yi ƙulla masa, to insha Allahu in Allah ya sa mutum ya daure ya gabatar da wannan sirri, yana kuɓuta cikin yardar Allah. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanka wannan channel mai albarka na farko, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sirrikanmu idan mun ɗora a koda yaushe. So alhamdulillah, yadda ake wannan sirri, ana rubuta wannan aya kamar yadda kuka gani, inna kafainakal mustahzi'in, ana rubuta ta ƙafa 313. Bayan an rubuta ta 313, za a samu ruwan zamzam, za a wanke wannan rubutu. Idan an wanke, sai a samu ainihin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai a zuba a cikin wannan rubutu a riƙa sha da shi. To haka za a yi har tsawon kwana 7. To duk wanda ya yi wannan aiki, insha Allahu ya yi su a jere kullum 313, kuma a wanke shi da ruwan zamzam ɗin nan. Idan an wanke, a samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ana sha da shi, ana shafa jiki. To insha Allah duk wani ƙulli da aka yi wa mutum, Allah zai warware masa. Kowane irin ƙulli ne, insha Allah za a samu waraka. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.